INEC, ku zo mu fito duka, zaɓe ya
Kai, ni fa ko sama za ta haɗu da ƙasa, sai na zaɓi Adamu Hono.
Kai Garba, sai gardamar tsiya, ga zahiri nan wanda ya mana komai.
Komai kamar ya? Ai tun da ya ci bai sake waiwatar mu ba. Ka ko sai mun kare shi, wallahi sai Adamu Hono.
Ya haka?
Sai mun, wallahi sai Adamu Hono.
Haba kuwa. Da girman ku kuke irin wannan abu? Kuna abu kamar yara ƙanana? Ƙannan ku kuma su ce me?
To ba shine ba?
Shine dai ba son gaskiya.
To ya isa, mu zauna. Haba, wannan ai ba girman ku ba ne. To ku dakata. Wai da kuke ta wannan hayaniyan, shin kuna ma da katin zaɓe?
Ni da ina da shi, amma lokacin da yanzu kuma na bata.
Tab, ai tun da na je na ga wani mahaukacin layi, ai sai na sare da al'amarin.
Gayu, ku sani cewa matasa 'yan uwanku suna can sun yi cincirindo, suna ƙoƙarin yankan katin zaɓe. Ba don komai ba sai don su zaɓi gwanayensu. Ku kuma gashi kuna nan kuna zaune kuna ta hayaniyan da ba za ta kai ku ko ina ba. Kuma yanzu abun a sauƙaƙe ake yin shi. In kana da babbar waya, za ka yi rijista kyauta, sai ka je da nambar da aka baka. Sannan ka cika fom, ka yi thumbprint, shikenan.
Shikenan fa kace?
Kawai sai a baku wata 'yar takarda shaida wadda za ku yi amfani da ita ku karɓi katin da zaran ya fito.
Lalle an bar mu a baya.
Ai kana da babbar waya, taimaka ka mana rijista.
Wannan ba komai ba ne, kuma ba zai gagara ba, domin katin zaɓenka shine makaminka na zaɓen shugabanni na gari.
Kowa ya yanki katin zaɓensa ta amfani da wayarsa, sannan zuwa ofis mafi kusa da kai. Katin zaɓenka shine 'yancinka.
Zaɓe ya zo, INEC suka ce sai kun zo jama'a. Zaɓe ya zo, zaɓe ya zo. Zaɓe ya zo, INEC suka ce sai kun zo jama'a.